Assalamu alaikum, sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Sheikh Yunus Musa Lanja, bawan Allah da Allah ya mishi rasuwa, ya koma gidan gaskiya, amma ya bar karatuttuka masu tsada, cikinsu akwai wannan littafi na Zabura. Ya yi bayanin wannan littafin da Azza wa Jal ya ba Annabi Da'ud, bayanin nan so masterful yanda ya yi karatun, wato very easy to understand, packed with knowledge. Za mu ji a bakin Sheikh Yunus Musa Lanja on Qibla FM a wannan lokaci. Gabani ya yi mana bayani, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shiryenmu. Ku gyara zamanku kuma kira brothers and sisters. Ku ga musu a wannan lokaci mun shiga cikin archives nan, a Sheikh Yunus Musa Lanja zai doki wannan abin magana, ya yi abin da yake ya saba yi, bayani abin da yake ya ganin musulunci. Yau ba shi na ya tafi gidan gaskiya, ya koma, yana can Darussalam, amma karatuttukan shi da muryan shi yana nan strong, yana nan kuma so loud. Sheikh Yunus Musa Lanja, wannan bayanatin da za mu ji bakin shi, ladan Allah kai gare shi. Bismillah Sheikh wato Yunus Musa Lanja, mu ji bayanin da yake yayi masu amfani a wannan lokacin ga on Qibla FM a ruwa muna wannan falin nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. To, za mu fara wannan littafi mai albarka wanda Allah ya saukar ma Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Wannan littafi kuma dukkan littattafan da suka sauko daga cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya ɗibi ya ba annabawa. Wani ma suhuf gare shi, takaddu ne guda biyu ko guda uku ƙidayayyu. Amma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai Allah ya tattara duka. Mala'ika Jibrilu na sauko da wahayi. A cikin hadisi an ce an sauko da shi daga Lauhil Mahfuz zuwa sama na ɗaya, ana ta sauko ma Annabi da shi har ya zo ya ƙare cikin shekara 23. To wannan littafi Zabura, kamar yadda rannan muka ba ku kissan Annabi Dawuda, Allah ya saukan ma Annabi Dawuda. Don shi kan wani ya ji ya ce, ai littafin Annabi Dawuda, a'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Annabawan Allah duk baki ɗaya ba wanda ya zo da abin da ni ban zo da shi. Mu duka mun zo da la ilaha illallah ne. Saboda shi la nufarriqu baina ahadin minhu. Mu ba mu taɓa bambanta wani annabi kamar yadda Kiristiyan ke yi ba. Annabawa da yawa Kiristiyan ba su yarda da su ba, har da cewa wai babu ƙissansu a cikin Bible. Kun cire ƙissansu a cikin Bible dai. Allah ya yarda ya saukar da wani littafi ba tare da sunan Annabi Muhammad ba? Ba zai yi haka ba. Don shi muna roƙon Allah, Allah ka taimake mu yau ranar Talata a cikin watan Safar za mu fara wannan littafi mai albarka. Allah na roƙe ka, Allah ka sa yau ga zunubanmu duka Allah ya yafe mana. Allah ka sa yau ga muna cikin bayin Allah masu daɗin kai. Kuma akwai alaman daɗin kai.
Wanda zai tsaya yana so ya ji maganan Allah, kuma yana so ya ji magana mai zafi saboda ya gasa zuciyan shi, zuciyan shi ya ji tsoron Allah. Wani daɗin kai ya fi haka? Don shi muna gode ma Allah, Allah ya sa muna da rabo duniya da lahira. Shi kuma Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mishi tsira da aminci, da sauran annabawa baki ɗaya.
Kibla FM.
Ubanninmu da uwayenmu da malumanmu duka, yayanni da ƙanni, mata waɗanda mazansu suka rasu, maza waɗanda matansu suka rasu, ɗiyanmu, jikoki, almajirai, abokannai, maƙwabta, surukannanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya duka, Allah ya musu gafara. Mu kuma da muka saura da rai, Allah ya gyara rayuwanmu, Allah ya gyara duniyanmu, mu zauna lafiya, mu ƙare lafiya, Allah kuma ya gyara lahiranmu. Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. To me Allah ya ce ma Annabi Dawuda?
أعوذ بالله من الشيطان.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة.
Allahu Akbar. Kaga wannan ayan Alƙur'ani. Allah na ce ma ya Rasulallah, ka yi kiran mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka, amma ka sa hikima a ciki. Wanda duk kaga yana kiran mutane zuwa ga Allah babu hikima, sai zage-zage, she tsalkake kai, kana gwada kai ne mutumin kirki, sauran mutane ba mutanen kirki ba. Wannan ba haka Allah ya yi horo a kira mutane zuwa ga Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi da ya zo da addini yana zagin turaye, kasan turu dai abin zagi ne. Idan ya zagi turaye, shi su ma masu turayen su zagi Allah. Allah ya ce, ya Rasulallah, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Annabi, bari zagin allolinsu, suna zagi na ba su sani ba ne. Don in ka zagi Allah su she su zage ni, bari zagi. To tun nan ga mutum ka turu kenan aka ce a bar zagi. Ina ga mutum ko da kafuri, ba hanyar ka zage shi. Ina laifin ka yi mishi addu'a in ka ga hanyar da yake bin nan ba mai kyau ba ne. Ka yi mishi addu'a ka ce Allah ya shiryar da shi, amma ba ka zage shi ba. Don shi addini na son hikima. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah ya ce, wallahi ya Rasulallahi, addinin kan nan yana da ban sha'awa, yana ƙulla zumunci, yana hana mugun aiki, ga shi nan da yana horo da aikin nagarta. Amma wallahi ina da wasu ayyuka uku addinin kan nan bai su, in ba don waɗannan halaye ba da na musulunta. Annabi ya ce, me da me? Ya ce, kaga na farko, zina ban iya bari, sata ban iya bari, giya ban iya bari. Annabi ya ce, a'a, ukun ga kaɗai, zo ka musulunta, te ka ta yi, addini bai hana ba. Ya ce, a ba haram. Annabi ya ce, san ba haramun ba. Shi kenan mutum ya ce, ai da na san haka da na daɗe cikin musulunci, su Abubakar, Umaru, kullum da mashayi kaza kaza. Annabi ya ce, ba su sani ba ne, duka ba haramun ba ne. Mutumin ka ya zo ya musulunta, sallah shine safun gaba gaba, amma annabi ya bari ya yi rantsuwa, ƙarya kaɗai ne haramu, amma ukun ga duka ba haramun ba. Da ya shiga musulunci yana safun gaba-gaba, shine shimfiɗa, shine sharan masallaci malam. In ya je ya sha giya malam, babu kyau. Maganganun da ke fita bakin shi ƙarya ne. Wane shi tunani ya ce, duba annabi fa ba a alkawali gaban shi fa, a tada alkawalin na a tsira. Barin kiyayi giya, don in ban kiyayi giya ba, ƙaryan da na ce ban yin nan, wallahi na yi shi, kuma in na yi shi Allah ya kama ni. Ya ce na bar giya.
Ya tuba ya bar giya. Ya ce, to na fito satan gaba, don Allah gobe in wani ya zo yana ai mishi sata, me ya kamata in faɗi gaskiya, in ce ni ne. Don in na ƙyale na yi ƙarya, in an ce ni ne kuma na ce ba ni ba, na yi ƙarya. Don shi bari in kiyayi sata. Ya bar sata. Ya ce to gaba ɗaya kenan wurin neman mata, in ba ka gama da ƙarya ba, mace ba ta son ka. Don shi wallahi bari in kiyaye neman mata, in ba shi ba Allah ya kama ni ta wannan fuska. Mutumin ka ya bar neman mata, ya zama mutumin kirki. Annabi ya tambaye shi, yaya wane yau kwanan da na ga kaya? Ya ce na bar giya. Ka bar giya? Ya ce hatta sata na bari. Annabi ya ce kai, Allah ya tanye ka. Ya ce annabi, na bar zina. Shine ud'u ila sabili rabbika bil hikmat. Akwai wani mutum, abokanni ne su biyu, she gudan nan sun yadda da juna, she gudan zai yi tafiya. Sai suna cikin tahiya sun ji ashe ya faka kuɗin shi duka. Suka yi fira, suka te daji, suka yi bangida, suna komowa, she suka tsaya gindin wani itace. Gudan mai kuɗin da zai yi tafiyan ya tara kuɗin shi duka, don gidan bai yarda da shi ba. Shi ya tsaya yana jiran guda gindin itace wurin inuwa. Da guda ya ƙare bangida, she zo za su, she ce wane zo. Ya zo ya ce kaga daga ni she kai she Allah, saboda yadda da ke tsakaninmu. Ya cire kuɗi ya ce kaga kuɗi nan ga ƙidaya, ya ƙidaya. Ya ce to amana ka riƙa mini, na yi tafiya na komo na son an shi. Ya ce to. A taƙaice tafiya ya komo, aboki bai zo ya gaishe shi ba. Wanda aka ba kuɗi ajiya bai zo ya gaida abokin ba. Shi abokin ya aika a tambaye shi, bai san ya zo ba, shi ce na san ka zo, harkoki ya yi mini yawa. Ha, shi abokin ga har ya ƙare gaishe gaishe ya taso biyo shi, wane yaya ban gan ka ba? Ya ce wallahi harkoki ne ya mini yawa. Ya ce to na zo in anshi kuɗi nan nan. Ce kuɗi? Eh, wani kuɗi? Kuɗin da na baka gindin itace ka. Ya ce hanni kai ka yarda ka bani kuɗin ka, wane ne shaidan? Mutumin ga ya fita ba inda ba a kai shi ba, ya rantsi da Allah ƙarya ne. Shi aka ce akwai wani sarki mai hikima, shi aka kai shi wurin wannan sarki. Mai kuɗin ya koro mishi, sai ce to shi kenan, gobe na bari a kira ka, a kira shi. Gari ya waye, shi aka kira su biyu. Wane, ka ce me ke tsakaninku? Ya ce abokina ne, mun tafi bayan gida gindin itace, daga ni she shi she Allah. Na ba shi ajiya amana, zan yi tahiya, na komo ga wai ban ba shi ba. Shi sarki mai hikiman ya ce to kai da aka ba kuɗi ka ce ba a baka ba, zo ka zauna nan. Shi zauna. Kai kuma wane da wane ku raka shi ya tafi gindin itacen nan ya tsaya, ku juyo ku komo, tukunna in yi muku shari'a. Shikenan sai suka fita. Ah, wani irin shari'a sarki zai yin ga mutum gindin itace mu tsaya mu yi zuwa can? Sai sarki ya duba na zaunin na ya ce yanzu sun kai? Sai ce a yanzu ba su kai ba. Shi kenan. Zuwa can sarki ya ce ashe wurin da nisa. Sai ce a yanzu sun kai, watakila ma suna komowa. Sarki ya ce wai yanzu sun kai wurin itacen nan? Wai eh, yanzu suna komowa wai eh. Shi kenan. Bai daɗe ba sarki ya ce a wa'a sun zo yanzu, sai ga su sun bullo. Sarki ya ce a kama shi a tube a yi mishi bulala. Ya kai ka gane itacen? Ka ce ƙarya ne, yaya kai ka gane ba su kai wurin ita? Ashe akwai wani itace da kai da shi kuka tsaya. Da ya ga an fito da bulala, wai ya kawo kuɗi. Aka raka shi ya je ya kawo kuɗi. Kaga hikima ke. Saboda shi addinin Musulunci yana buƙatar hikima.
Bai bukatan zage-zage da gaddama, wan ya ja aya ya faɗi, wan ya ja, bai da amfani, ba zai yarda da nakan nan ba ko da ayanka ya fi nashi. Kai ma ba za ka yarda da nashi ba ko da ayan shi ya fi naka. To wanga menene amfanin shi? To me Allah ya ce?
Wal mau'izatu hasana.
Ta ku yi ma mutane wa'azi mai kyau. Menene wa'azi mai kyau? Wanda ke kaza Allah bai so, Allah ya sa shi wuta, amma in ya tuba ya roƙi Allah gafara ya kama bautan Allah da gaskiya, Allah ya yafe mishi. Wa'azi mai kyau kenan.
Kibla FM, Kibla FM.
Da sunan Allah muka fara, Mai gamammen baiwa a nan duniya, mai jin kan muminai gobe lahira.
Ar-Rahman. Ar-Rahim. Ahmadullah ta'ala.
Godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki.
Wa usalli wa usallimu ala rasulihi al-a'zam.
Muna neman tsira da aminci ya yi ma annabin shi mai girma,
Sayyiduna Muhammad.
Shugabanmu Annabi Muhammad,
Al-Bashir.
Wanda ke ba da labarin murna ga waɗanda suka bi Allah, mai gargaɗi da gidan wuta ga waɗanda suka saba ma Allah,
An-Nazir. Wa ala alihi.
Da alayensa, Da sahabbansa,
Wa sahbihi. Wa jami'il anbiya'i wal mursalin.
Da dukkan waɗanda suke annabawa da manzannai, tsiran Allah da amincin nan ya tabbata kansu.
Wa ba'd.
Bayan haka nan,
Fa hadha kitabun fihi mawa'izun baligha.
Wallahi wanga littafi ne Zabura, ya ce fihi mawa'izun baligatu, akwai wa'azi isassu.
Manqulatun min az-zabur.
Daga cikin littafin nan na Annabi Dawuda da Zabura, daga ciki aka ɗibo waɗannan wa'azi.
Al-munazzalu ala sayyidina
Wanda Allah ya saukar ma Annabi Dawuda mai tsira da amincin Allah.
Wa ghairihi min al-kutubi munazzalati min
Akwai ma littattafai da yawa cikin wannan littafi wanda Allah ya saukar ma annabawansa, ba Zabura kaɗai ba, akwai littattafai da yawa a ciki.
Alaihim salatu wassalam.
Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata bisa kan annabawa da manzannai.
Wa jumlatuha 30 sura.
Amma jimillan wannan littafi surori guda 30 ne.
Mawa'izun hasana.
Akwai wa'azi mai kyau.
Ajibtu liman aikana bil maut.
Allah ya ce ya kai Annabi Dawuda da sauran muminai, ina mamaki da wanda ya sakankance ya mutu.
Kaifa yadhaku.
Yaya mutum yake iya yayi dariya, in ji Allah. Ya kamata in za ka yi dariya in ka tuna mutuwa ka yi shiru. Eh, don bai da daɗi. Amma ba mu san shi ba, ba mu san mutuwan nan ba ne. Katan ma inda shanu ko raƙumi ko rago ya san ɗaurewan ga za a yanka shi ne. Irin ɗaurin da muke musu tukun a kada su a yankan nan, ai ba mu iyawa. Ba za ka iya ka kada shanu sam, to amma bai sani ba. To haka mu ma muke, so ka ga mutum ya san ya mutu, amma in ya fara dariya kamar an aiko mishi da takarda ne an ce Allah ya ce shi bai mutuwa.
Wa qawluhu ta'ala.
Faɗin Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani.
Falyadhaku qalilan.
Wallahi ku yi dariya kaɗan, ban hana ku dariya ba, in ji Allah, amma ku yi shi kaɗan.
Waliyabku kasiran.
Ku yi kuka da yawa. Da ka manta da mutuwan nan, wani abin duniya ya farinta maka rai kai dariya, da ka zo ka tuna da mutuwa ka yi kuka. Da ya kamata mu ba kowanne haƙƙin shi. Ka ji daɗi, wani abu ya yi ma daɗi ka yi dariya, wani ma har yana hawaye. To shi kenan mun ji, da ka tuna da mutuwa kuma fa.
Jaza'an bima kanu
Kibla FM.
Ya kamata ku yi kuka da yawa saboda sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kafin mutum ya yi aikin kirki guda, ya yi mugun aiki 10.
Tukunna zai yi gudan nan. Sannan gudan da za ka yi na kirkin nan, baka sani ba ka yi shi daidai, Allah ya anshi, baka sani ba. Mugunta 10 nan duka kuwa ka tabbatar an zana laifin shi.
وعجبت لمن أيقن بالقبر.
Malam ya ce, ina mamaki mutum na nan wata ranwar haka ga latin ga ga fanin ga mun kakkashe, iska ya dame mu. Allah ya ce wata rana mun tabbatar muna cikin rami, ba fan, ba lat, ba abokin fira, war haka wataran muna kabari.
كيف يفرح؟
Yaya mutum ke farin ciki? Me za ka samu wai don ka gina gida ko ka sai lori mai kyau ko ka sa riga mai kyau, kana munna kamar ba wanda wata rana war haka yana cikin kabari ba?
وعجبت لمن أيقن بالحساب.
Allah ya ce ina mamaki da wanda ya sakankance a yi mishi hisabi. Kamar misali aka ce in mutum zai shigo kai ya zo da smuggle, lalle ka san kuwa akwai wani wanda ke tsaye wurin, she ka kwanci kayanka, ka yi komai, ka ɗauko abin da ba a so kamar cocaine ko wee ka sa cikin baginka, kuma an gaya maka wallahi an kama mutane yau dewa. Ka zo misigan nan she ka tone baginka, wallahi an kama ka. Mutumin ga ya kiyashe da ya zo ga masu size na ya zo ya buɗe aka ga cocaine da wee aka kama shi. Allah wai yana mamaki da waɗannan mutane.
Kibla FM.
Kayan da muka tara za mu da shi kabarin nan, an ce bai da kyau. Za mu da shi gaban Allah nan, an ce bai da kyau, haramun. In ka te da shi wurin Allah ya kama ka ya sa ka wuta. She ko kai tattalin wannan kaya ka te da shi gaban Allah, Allah wai yana mamakin mu.
كيف يجمع المال بالذنوب؟
Yaya mutum kake tara kuɗi da zunubi na haramu? Ina za ka da su? Wanda zai bincike kan nan fa yana ganin ka.
وعجبت لمن أيقن بالقبر وضيقه.
Malam Allah ya ce ina mamaki da wanda ya tabbatar da kabari kuma ya tabbatar da kuncin shi. Daidai ba a ma gina kabari ka kwanta rairai ko ka kwanta rubda ciki, a'a, ana gina kabari ka kwanta haka ne. Ka duba ɗan daren ga guda, in mutum ka te ka kwanta hannun dama kwana ya ɗauke ka baka iya ka juya ba. Duba yadda gajiya ke kama wurin nan. To she za a sa ka ba batun kwana ɗaya ba, shekara dubu dubu za ka yi. Malamin Allah ya ce ina ma wanga duka maganan Allah ne, ba wai ƙalawa ne ƙalawa ne ba shi.
كيف يضحك؟
Yaya mutum ke dariya yana munna?
وعجبت لمن أيقن بالآخرة.
Ma Allah ya ce ina mamaki da wanda ya tabbatar akwai ranan tashin kiyama.
وويلها.
Boni da ke cikin ranan tashin kiyama mutum ya yadda akwai shi.
ونعيمها.
Ni'ima kuma akwai shi.
وبقائها.
Wanzuwanta ba abin da zai hana, kaman ba abin da zai hana ka mutuwa, haka nan ba abin da zai hana tashin kiyama.
كيف يلهو عنها؟
Yaya mutum ke mantuwa ga barinta? Ya kamata kowane lokaci kana aiki saboda wannan rana.
وعجبت لمن أيقن بالنار.
Na mamakin ji Allah da wanda ya yadda ya sakankance akwai wutan jahannama.
وعذابها.
Akwai azaban wuta.
كيف ينام ولم يحاربها؟
Yaya Allah ya ce da daddare mu nemi gudu ga barin shiga wannan wuri, she muka kiya muna ta kwana. Menene gudu? Sallah, addu'a, zikiri, tasbihi, salatin annabi, roƙon gafara. Ya kamata da daddare kan mu yi kwana, wannan za mu ta yi. Allah wai yaya kake kana kwana? Kana son wannan gida ne?
وعجبت لمن أيقن بالجنة.
Allah ya ce ina mamaki da wanda ya sakankance da gidan aljanna.
ونعيمها.
Da ni'iman da ke cikin gidan aljanna.
كيف ينام ولم يطلبها؟
Kai kuma da kake son gidan aljannan, an gwada maka da daddare ka hana idon ka kwana, yaya kake kana kwana baka neman wannan gida? Allah na tambayan mu, ko ba mu so ne?
وعجبت لمن أيقن بالدنيا.
Allah ya ce na yi mamaki da wanda ya sakankance ya yadda da duniya.
وزوالها.
Ya yadda kaman duniya ya ƙare.
كيف يطمئن إليها؟
Yaya kuma kake neman zama? Kai ka yarda duniyan ga da ka zo ga ya ƙare, ka te ka bar duniyan nan. To yaya kake neman zama? Ka gina gida wanda kai da kanka ka san gidan da ka mutu ka bar shi. Ka tara kuɗi wanda ka san ka mutu ka bar shi. Allah ya ce yaya kake neman zama wurin da ba zama, kuma ka san babu zama? Kamar masallacin yanzu lisha kawai ga tamu ya kai lisha kurun muke jira mu tafi gida, sai muka ga wani ya shigo da gadon shi ana tat. Aka kawo mattress, aka kawo lafiru, aka kawo abincin shi duka aka kwaso. Yaya haka? Za mu yi sallah a kulle masallaci, kai ka kawo kayan kwanciya. Allah ya ce haka duniya ya.
Kibla FM. Kibla
Ana so a tafi, kai kana kafuwa, kana gina gidaje wanda shi an sa dutse da ƙarafai, wanda kai da kanka ka san ka mutu ka bar shi, alhali ka san ba zama. Mun sallah.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ina ce mun ji first episode na wannan bayani da a Sheikh wato Yusuf Musa Lanja, wanda Allah ya mishi rasuwa. Kun ji bayanin da ya yi, wato karatun da ya yi, Alkur'ani ake fassarawa, maganan Allah ake warware maganan nan. So easy a fahimce. Allah ya mishi rahma, ya kyautata mishi janna. Right here on Kibla FM. Sauran episodes nan suna zuwa. Za mu ji su ɗaya bayan ɗaya. Brilliant wato skills na wato ilimi wanda yake kuma akwai humbleness kuma ciki. Shine the ways of Sheikh Musa, wato Yunus Musa Lanja. Allah mishi rahma, Allah mishi rahma, ya gafarta mishi. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. In ka min shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da suka wuce, da shekarun da suka wuce, ku hau kan website mu kiblafm.com. Ku listen from A to Z, kun samu shirye-shiryen nan kala-kala wanda za ka ku saurara a kan wannan site kiblafm.com. Until the next episode, na madukan ku sallama na musulunci, na ce muku salam.